Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu kashi. Allah ka ko? To bawa in yi haka Allah yana jin kunya ya juyar da hannayensa ba a bashi ba. Shi sa kullum muke faɗa sifar addu'a ɗaga hannu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Amma ko me za ka ja, ko me za a ce a karanta, hannunka na ƙasa, wallahi zero, ba ruwan Allah da kai. In dai za a addu'a ba za ka ɗaga ba ko? To kawai ba ka cikin masu addu'a, ba abin da za ka samu. Shi sa kullum jiya yau mutane suna da matsala wajen addu'a, mutum ba zai ɗaga hannuwa ba. Da Allah fa kake hulɗar, ba da wani da ka raina ba, wannan ya halicce ka ne. Amma ɗaga hannu a yi addu'a sai ya gagara. Ana addu'a mutane hannuwansu suna wani waje, kuma wai so kake ya baka. Da wace hujja? Ina sifar, ina addu'ar? Tunda mun ji hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana da siffar mai addu'a shine ɗaga hannaye. Ya ce ku roƙi Allah bibi'un a kufikum summa la turadduha hatta tamassu bihima wujuhakum. Har ma koya mana yadda ake shafan ake yi, a ɗaga hannu a yi addu'a, a yi addu'a. Amma mutum ana addu'a ko an gama wazifa ko an gama zikiri ko ana kawai mutum wani hannuwansa suna wani waje. Ka ji wani ɗan gata. Ta gashi Allah, hadisi Annabi ya faɗa, Allah yana jin nauyi. Ana faɗin kunyar Allah ne, yana kuma jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya ce Allah ba na kaza, ka ɗaga hannayenka ka shimfiɗa, Allah ya bar hannayenka su koma babu komai a taɓe sifran. Allah baya yin haka. Balle ka ɗaga hannu ka ce Allah dan Annabi ka ban, an gama.